Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Auren wata uku, kashi na 63.
Umma da Abba duka fushi suke da ni ko? Hawaye suka ci gaba da gangaro mata tana girgiza kai. Ba zan iya dubansu a cikin ido ba. Cikin tsananin rawan murya take magana. Azima ta murmusa tana share mata hawayen da suka gangaro. Dukkan muna fushi da ke ‘yar uwa. Shin wa ke gudun danginsa a lokaci mai muhimmanci irin wannan? Amma kar ki damu, za mu iya yafe miki, ko don zuwan sabon ɗanmu. Ta ƙara da kin ga ɗago ki gani, ɗago ki ga da wa muke tare. Ta ƙara shi da murmushi a fuskarta. Ɗagowar da Ummul za ta yi saka ido huɗu da Kulsum. Rabon da su saka juna a ido tun lokacin auren Ummul ɗin a gidan Hajiya Ashe. Ranar da mahaifiyarsa ta yi wa ‘yan uwan faraƙu a ƙoƙarinta na ganin auren Ummul ya tabbata. Hawaye suka ci gaba da kwaranyo musu. Kulsum tana ƙarasowa gaban Ummul, kukan Ummul ɗin ya ƙaru sosai. Murya na rawa Kulsum ta furta, "Adda Ummul." Sai kawai suka fashe da kuka sosai su duka biyan. Suka rungume juna suna yin mai isassu. Har sai da mama Tani ta ce za su tasar mata sabon mai gida da kuka. Dan ta na bacci ya ɗauke jaririn a hannunta. A haka su Momi har ma da Daɗi suka yi sallama tare da jagorancin Haidar. Gaishe-gaishe aka soma, kan Ummul na kifa a ƙasa tun shigowar Momi da Daɗi. Mama Tani ta miƙa Momi yaron tana faɗin ta riga ta ganin angon nasu. Suka yi ta barkwanci a tsakani, Momi na faɗin masha Allah, ta sumbaci goshin yaron. Sak Haidar ɗinta sanda yake jariri. Sai Azima ko ficewa suka yi bayan sun gaisa da iyayen Haidar. Momi ta miƙa Daɗi da ke zaune akan farar kujera yaron. Ya amshe shi da kyakkyawan murmushi a fuskarsa. Haidar yana kallo Daɗi na wa yaron addu'a ya tofa masa. Ya miƙa Momi yaron bayan ya jero wa jaririn da mahaifiyarsa addu'o'i. Har kawo na lokacin Ummul bata iya ɗago fuskarta ba. Dadi ya dubi Haidar ya ce su je daga waje. Ba musu Haidar ya bi bayan mahaifinsa. Bayan fitarsu, Mama ne ta zame jiki ta fice tana ce da Momi bara ta bata ta gana da sabon angonta, dan gashi da alama har ya kori Daɗi. Momi ta murmusa tana jinjina barkwancin Mama Tani. Bayan ta fita ita ma ta miƙe rungume da yaron cikin hannunta ta dawo kusa da Ummul, wacce tunda Momi ta nufo ta kirjinta ya tsananta bugu. Ta kasa ko da motsa balle ta dubi Momin don bayan gaisuwa, wanda shi ma da kyar ta iya. Ta sani tana fara magana kuka ne zai biyo baya. Momi ta kwantar da jaririn a cikin baby crib ɗinsa da ke gefe, ta kuma matsowa sosai kusa da Ummul. Sai ta ɗora hannayenta akan na Ummul ɗin. Ummul ko ganin hannun Momi akan nata hawaye suka fara gangaro mata. Momin ma kuka ta jina zuwar mata, sai kawai ta rungumo Ummul a cikin jikinta tana faɗin taho nan ‘yata. Momi ta rungume ta sosai a cikin jikinta yayin da kukan Ummul ya ƙaru, Momi na ci gaba da lallashinta. A can waje kuwa, tiriyan tiriyan har da ya karanto wa Daɗi komai game da abokinsa Hisham da irin cin amana da ya masa bayan ya aminta da shi. Sannan ya sanar da Daɗi bai da haufi duk wani scandal da failure da kamfaninsa suka fuskanta da saka hannunsa a ciki. Dadi ya ta jinjina lamarin domin kuwa zai iya cewa bai taɓa tsaya ya tantance kamannin matashin ba cikin employees ɗinsa, duk da cewa suna tare da Haidar kusan ko da yaushe a kamfani. Ya dubi Haidar ya ce ai sai su wuce police station ɗin, sannan ya kuma ce da Haidar ɗin ya kira kamfani lawyer ɗinsu. Dole Hisham na da ubangidan da ya turo shi kamfaninsu don ya zo ya musu zagon ƙasa. Da na Sadi sai ja su zuwa police station ɗin inda aka garkame Hisham. Hajja na gaban kanta tana magiya wa 'yan sanda su saki ɗanta don ba ta fata Aliyu Mai Tama ya da su a police station ɗin. Alƙawari ta yi wa kanta ba za ta taɓa jingina ɗanta da sunan Aliyu Mai Tama ba, ko da ko shi ne abu na ƙarshe da za ta yi a rayuwarta. Bayan da bata yi ba su ba ta belin Hisham, amma sun ƙi amincewa. Sun ce sai wanda ya kawo ƙararsa ya zo, idan ɗanta na da lauya yana iya kiransa. Hajiya ta kuma maraice fuska. Ranka ya daɗe, ka dubi girman Allah kamar wannan alfarma. Ka dubi soyayya da ke tsakanin ɗa da mahaifiya, ka bani belin ɗana. Ko nawa ne zan ƙoƙarta na biya insha Allah. Shi ko Hisham addu'a yake daga nan cikin cell ɗin inda aka garkame shi kar a bada belinsa har sai mahaifinsa Aliyu Mai Tama ya zo station ɗin. Aiko kamar daga sama ya hango Haidar da Sadis, ga Daɗi na biye da su. Sai ya saki murmushi da gefen bakinsa. Cikin zuciyarsa ke furta bingo. Daga ƙarshe dai, korarren ɗan zai haɗe da mahaifinsa. Bari dai mu ga Aliyu Mai Tama, ya za ka yi da wannan ɗan naka da ka sheganta? Ɗanka da baka san da shi ba, duk da jimawa da yayi yana aiki a ƙarƙashinka. A haka suka ƙaraso cikin police station ɗin, waya manne a kunnen Daɗi da ke magana da kamfani lauya ɗinsu.
Cak Hajja ta haɗiye kalamanta, ta yi mutuwa tsaye a nan wajen. Ta ina za ta mance wannan murya, duk da muryar ta manyanta a halin yanzu? Ta tuno murya a lokacin da ya jajanta mata rashin mahaifinta kuma leburansa a kamfaninsa. Ta tuno murya a lokacin da yake alƙawarin aurenta bayan rashin mahaifinta. Ta kuma tuno murya a lokacin da ya furta mata kalaman saki ya kuma sheganta jaririn cikinta. Ta tuno sanda ya tura ta kurkuku har ta haifi ɗanta a gidan yari. Yau gashi nan zai kuma tura ɗan da ya sanadin haihuwarsa a gidan kaso zuwa gidan kaso. Ta limshe idanunta tana jin zuciyarta na bugawa cikin sauri. Chuck Dadi ya ja ya tsaya, ya dakata da wayar da yake a daidai sanda ya shigo cikin ofishin. Yana jin bugun zuciyarsa na ƙaruwa ba tare da ya san dalili ba. Ofisan na hango Haidar ya ce, "Yau Hajiya, ki adana duk wannan magiyar da kike yi. Ga su nan sun iso, su ya fi cancanta da ki roƙa ba mu ba." Ya ƙara da barkanku da isowa. Zuciyar Hajiya ta ci gaba da harba daga nan inda take tsaye a gaban kanta. A hankali Dadi ke towa kusa da matar yana jin bugun zuciyarsa na ƙaruwa. A ɓangaren Hajja ma hakan ce ta kasance. Kasa ko da motsi ta balle ta waigo. Addu'a kawai take a cikin zuciyarta Allah ya kawo mata sauƙi. Ji take kamar numfashinta zai bar gangar jikinta, haka nan ƙafafunta kamar ba za su iya ɗaukar ta ba. Tana jin ofisan ke faɗin, ga mahaifiyarsa nan tun safe take mana magiya a nan, ta ƙi barin mu mu huta. Cewa take lalle lalle sai mun bata belin ɗanta. Haidar ne katse ɗan sandan da faɗin, idan ɗanki na da lauya kuna iya gabatar da shi, ƙarshen gatan da zaki masa kenan. Dan sai na yi shari'a da ɗanki with every means and resources da nake da shi. Ya ƙara shi yana aika Hisham ɗin da ke cikin sel wani mugun kallo kamar zai shaƙo shi. A lokacin jikin Dadi a matuƙar sanye yake, dan matar ta ƙi juyowa ta dube shi har wannan lokacin. Sai ya ɗan gyaran murya ya ce, sannu baiwa Allah. Zuciyarta ta ci gaba da harba tana sanar da ita baki da sauran zaɓin da ya wuce ki fuskanci baya Fanna. Komai ya zo ƙarshe. Yau dai ga ki ga Aliyu Maitama. Ki juya ki fuskance shi. Dole ki juya ko don ki tuna masa bayansa da ya ƙyamata. Just turn and face the reality. Limshe idanunta ta yi hawaye suka gangaro mata kafin ta soma ƙoƙarin waigowa cikin wani irin yanayi. Dadi ya daskare a wajen, ya kasa gaskata abin da yake gani. Ita ce, da gaske ita ce. Ta ya zai mance kamanninta bayan ya shafe tsawon shekaru yana neman ta? Ta ya zai mance wannan fuskar tata duk da cewa sanin ƙuruciya ya mata? Fanna. Fanna ce. Fanna matarsa da ya ɗauka wa marigayen mahaifinta alkawarin riƙe ta bisa amana. Fanna da ya datse igiyar aurensa da jaririn cikinsa a jikinta. Cikin da ya fidda shi daga cikin ahalinsa tun ma kafin ya shaƙi iskar duniya. Fanna da ya tura fursunar jaririn cikinsa. Cikin tsananin rawar murya Dadi ya furta, Fanna. Sai kawai ta fashe da kuka ba tare da ta iya furta komai ba. Haidar ya dubi Dadi cikin tsananin mamaki, sai ya kuma dubi matar. Ya sake duban Dadi da mamaki. Fanna kuma? Dadi, Fanna na ji ka ce? Ya kuma girgiza kai kaɗan cikin rashin fahimta ko rashin aminta. Fanna, tsohuwar matarka. Matar da momi ta jima tana nema. Dadi, ita ce wannan? Ya ƙara shi yana nuna Hajja cikin tsananin mamaki. Dadi ya ci gaba da jinjina kai yana dubanta har lokacin cikin tsananin mamaki shi ma yake. Eh Haidar, ita ce, ita ce Fanna. Matata, matata da muka rabu tsawon shekaru na kuma neme ta ban same ta ba. Daga can cikin sel Hisham ya girgiza kai, fuskarsa na nuni da tsananin mamaki yake furta, Hajja, Hajja, me nake ji haka? Me suke cewa wai? Ya dubi Haidar har lokacin da mamaki akan fuskarsa kamar gaske. Me nake ji haka? Ta yaya mahaifiyata ta zama matar mahaifinka? Sai a sanan Dadi ya kai dubansa ga Hisham, zuciyarsa na tsananta bugu. Bai san sanda ya so mata kowa ya isa har gaban karafunan sel ɗin da Hisham yake rufa a ciki ba. Dadi ya ƙura masa ido ba tare da ya ce komai ba. Su duka biyu shi da Hisham ɗin suna kallon juna cikin ido. A hankali Dadi ke bin Hisham da kallo, ƙwalla na bin idanunsa tun daga fuskarsa har zuwa ƙafafunsa. Yadda ya ga ƙafafun Hisham ɗin sun jeru da nasa suna kallon juna. Sai Dadi ya ƙura wa yatsun ƙafafunsa kallo. Babu abin da ya raba ƙira halittar ƙafafunsa da na matashin. Ƙwallo da ke kwance cikin idanun Dadi ta ɗigo ta sauka akan ƙafar Hisham. Sai Dadi ya juyo yana duban Hajja da ke kuka sosai, shi ɗin ma hawaye yake gangaro masa. Yana duban ta yake nuni da Hisham da yatsansa har yana rawa. Shi ne wannan? Shi ne ɗana da kika tafi yana ciki? Sai Hajja ta kuma fashewa da kuka ba tare da ta ce komai ba. Cikin wani irin yanayi Hisham ke girgiza kai yana duban Hajja. Ya damƙe ƙarafunan sel ɗin yana kuma girgiza kai mai cike da nuna rashin amincewa. Hajja, Me nake ji haka? Me hakan yake nufi? Me mahaifin Haidar yake cewa? Hajja, mahaifin Haidar shine mahaifina? A lokacin ta kasa cewa komai sai kuka, yayin da Daddy ya ci gaba da duban Hisham, hawaye yana ci gaba da gangaro masa. Haidar da ya mutuwa tsaye yana duban abin al'ajabi cikin wani irin yanayi yake girgiza kai. No, no, no way. This can't be. No, this can't be happening. Hawaye suka ci gaba da gangaro wa Hisham. Cikin wani irin yanayi yake furta, "Hajja, ki amsa min. Da gaske shine mahaifina? Hajja, shekara da shekaru ina tambayar ki ina mahaifina, ina danginsa. Sai ki ce min sun mutu. A gaba ɗaya shekarun nan amsa da kike bani kenan. Ce min kike bai da kowa, bai da dangi. Hajja, ta ya mahaifin abokina ya zama mahaifina? Hajja, ki sanar da ni dan Allah. Hajja, zuciyata tana nauyi. Dan Allah ki sanar da ni, ba zan iya ɗauka ba.
Hawaye yake ci gaba da gangarowa Daddy, ya yi saurin shigar da hannunsa cikin ƙarafunan cell ɗin ya tallafa fuskar Hisham da ke kuka sosai. Cikin rawar murya Daddy ke furta, "Ɗana, kai ɗin ɗana ne, ni mahaifinka ne, mahaifinka yana nan a raye, he's very much alive. Mahaifinka na raye, ɗana.
Sai Hisham ya fashe da kuka yayin da Haidar ya ci gaba da dubansa cikin tsananin mamaki. 'Yan sandan ma duk mamaki da al'ajabi ne ya cika su, kowa a wajen mamaki yake. Sai babban cikin 'yan sandan ya fito yana gyara ɗamararsa, ya ce, "Ina ga an samu rashin fahimta a nan. Da alama rikicin na cikin gida ne. Ina ga bai kamata mu bari wannan ƙarafan su zama shamaki tsakanin ɗa da mahaifin da suka shafe shekaru ba sa tare ba." Ya ƙara shi yana mai buɗe cell ɗin. Kamar jira Daddy yake, sai ya shige har cikin cell ɗin ya rungume Hisham sosai a jikinsa. Girgiza kai kawai Haidar yake yana duban Daddy da Hisham, yana jin kamar dai duniyar na juya masa. Ya kasa yarda da abin da idonsa ke gani. Ta ya mutumin da ya ci amanarsa zai zama ɗan mahaifinsa? Ta ya zai so mu kiran wannan baƙin kumurcin ɗan uwa? Just what is this? Me yake faruwa haka? Ba zai iya jure tsayawa a wajen nan ba. Bai san sanda ya fice daga wajen cikin wani irin yanayi ba. A can asibiti kuwa an rasa gwani wajen tarairayar sabon jariri da mahaifiyarsa tsakanin Momi da Mama Tani. Dakta ne ya shigo ya duba jaririn da mahaifiyarsa, na yake sanar da su a ranar za a yi sallama. Momi ta kuma ɗaukar jaririn ta makale shi a cikin hannunta tana faɗin za su fice lambun da ke bayan ɗakin don ya samu vitamin D ɗin da ke cikin hasken ranar hantsi a cewarta. A wasa Mama Tani ke faɗin su dai ba su saba da jegon Turawa ba. Jariri a ɗaki yake har ya kwanaki 7. Momi ta murmusa ta ce gara dai su fice ta ji ɗumin mai gidanta ko da na ɗan lokaci ne, inda gashi har za a yi sallama. Sai jikin Mama Tani ya ɗan yi sanyi har ta ji babu daɗi. Dan ta kula sosai yaron ya shiga ran kakar tasa. Gashi Haidar da Ummul ba sa tare, balle ta samu kusanci da yaron. Sauke ajiyar zuciya Mama Tani ta tana addu'a samun salaha al'amarin ma'auratan cikin zuciyarta, musamman idan ta tuno wani rikicin da suka baro a gida, wato Abba. Ta mai da dubanta ga Ummul bayan Momi ta fice, ta ce, "Yau ke Ummul." Na ce ba, kin gani a halin yanzu ke uwa ce. Abin da aka sani ga uwa kuma shine sadaukarwa. Ummul, ina ga tunda Allah ya sa kin haihu lafiya, sannan yanzu rabo ya shiga tsakaninki da yaron na Aliyu. Baki ga yadda ya shiga damuwa da tashin hankali ba sanda ba nan. Yaro mai ƙaunaki, ga dattako da sanin ya kamata. Ba irin mijin su Badi'a ba, Tasi'u Ɓarawo, da mijin Azima, Habibu Gantalalle. Ni ina ga zai fi kyau a maida aurenku tun daga rabo a tsakani. Yaro ya girma a tsakanin iyayensa biyu ya fi. Rabuwar sai dole. Idan har ke ɗin kika sako daga dokin fushi kika amince a maida auren, ta abbanku mai sauƙi ne.
Bata kai aya ba ta soma jiyo kukan Ummul. Ta ci gaba da girgiza kai.
Ni dai a'a, dan Allah mama, wallahi ba na son koma gidan Haidar. Ni ko ganinsa ba na son yi.
Kuka ya hana ta ci gaba da magana. Mama ta ne ta jinjina kai a hankali. Shikenan, ki yi shiru, ya isa haka. Kin ji gashi ana sallama a ƙofa. Ta ƙarashe tana ba da izinin shigowa. Ga tsananin mamakinsa ashe suka gani. Mama Tani ta miƙe tsaye tana gyara ɗaurin zani tana huci.
To gayya tsiya gayya, Allah ya tsine. Waye ya gayyato ki?
Ga mamakinsa cikin sanyi ashe ta dubi Mama Tani tana faɗin, ki yi haƙuri mu gaisa kafin duk wani tashin hankali. Hasali ma ni ban zo nan don wani tashin hankali ba. Mama Tani ta raka ta da harara.
Yo ake ganin ki babu alheri sam sam.
A hankali ashe ta jinjina kai. Komai kika faɗa a kaina ba zan mayar miki ba. Wanda na yi tuba domin shi ya sani. Ta dubi Ummul da ke zaune a kan gado, ta kuma duban ta ni ta ce, wajen Ummul Kairi na zo idan kin min izini. Mama ta ne ta kuma gyara ɗaurin zani.
To ban miki izini ba. Ki kwashe kafafunki ki fice min tun muna mu biyu.
Ummul ta yi saurin girgiza kai tana duban mama ta ne. Ki yi haƙuri don Allah mama.
Ki yi haƙuri ki ƙyale Anta Ashe. Sheƙeƙe mama ta ne ke dubanta. Awo, na fice na ƙyale ki da ita a ɗaki ta shaƙe ki kamar yadda waccan muguwar ƴarta ta so ta kashe ki ko? Ashe ta share hawayen da suka gangaro mata tana mai zama gefen Ummul. Harara mama ta ni ta raka ta da shi, ta yi mata nuni da ƙofa tana faɗin, ba nisa zan yi ba, ina nan daga ƙofa ina ganin ki. Tana gama faɗin hakan ta sa kai ta fice tana aika mata mugun kallo. Bayan mama ta ni ta fice, Ummul ta buɗe murya ta gaida Anta Ashe, sai ga Ashe na hawaye. Ta kamo hannayen Ummul tana roƙon ta gafara. Ta ci gaba.
Tabbas a wannan ranar da za a yi miki aure, ni da kaina na baki zaɓin cewa sadakinki shine zama kuɗin jinyar mahaifinki. Idan akwai wanda ya tilasta miki auren Haidar, ba kowa ba ne face ni. Ummul Kairi, Haidar bai da masaniya a duk abubuwan da muka aikata ni da mahaifiyarsa, kamar yadda mahaifiyarki ma bata sani ba.
Cikin wani irin yanayi Ummul ta ɗago tana duban Anta Ashe, hawaye na gangaro mata. Ashe ta ci gaba da jinjina kai tana hawaye.
Haidar bai san da labarin auren karya sihiri ba, kamar yadda mahaifiyarki bata sani ba. Ummanki ba ta da laifi cikin auren wata 3 da muka shirya. Mahaifiyarki uwa ce kawai kamar kowace uwa. Abu mai kyau kawai ta so wa ‘yarta. Tana son ‘yarta ta kai ga ɗakin aure kamar kowace ‘ya mace. Tana so ta sauke wani nauyi ne kawai da ya rataya a wuyanta matsayinta na mahaifiya. Tana so ta cike wannan gurbin nata na zama uwa a gare ki. Da saninta da hankalinta, ba mahaifiyar da za ta ɗauki ‘yarta ta saka ta a cikin halaka. Mahaifiyarki tana matuƙar ƙaunarki, Ummul Kairi.
Ashe ta ci gaba da girgiza kai tana duban Ummul.
Mahaifiyarki bata san da auren karya sihiri ba. Mahaifiyarki bata san da auren wata 3 ba, har sai bayan da aka yi auren. Idan akwai wani mai laifi, ni ce da na ɓoye mata. Ni ne amfani da rauninta na shashantar da ita, har ta ɗauki ‘yarta ta jefa ta a cikin irin auren da babu uwar da za ta sa ‘yarta a ciki.
Tunda Ashe ta soma magana, kuka kawai Ummul ke yi ba ƙaƙƙautawa. Tausayi da soyayya mahaifiyarta ya cika zuciyarta. Ashe ta ci gaba.
Ni na datse soyayya da shakuwa da ke tsakanin ‘ya da mahaifiya. Ni ne umarni da mahaifiyarki cewa ba ita ba ke har sai bayan tsawon watanni 3. Ni ce nan na tilasta mata ta sanar da ke haka, amma ba don radin kanta ba ne. Ni na saka shamaki a tsakaninku. Yau gashi 'yan sanda sun saka shamaki tsakanina da tawa 'yar. Anisa tana tsare a kurkuku da zargi masu nauyi akan ta na attempting ɗin kashe ki da ta soyi.
Ta kamo hannayen Ummul, hawaye yana ci gaba da gangaro mata.
Zunubai na ke bibiya ta. Tabbas duk abin da ka shuka a rayuwar nan zai dawo gare ka. Ya rage naka ka shuka alkhairi ko sharri. Ummul, dan Allah ki yafe min. Ki yafe wa ‘yata Anisa ko za mu samu sassauci.
Ummul ta ci gaba da kuka tana share hawaye, yayin da Ashe ma ta ci gaba da zub da hawaye. Ta goge hawayen kafin ta ci gaba.
Anisa ta yi yunƙurin kashe ki ne saboda soyayya da take wa Haidar. Ina sanar da duk abubuwan da Anisa take wanda hankali ba zai kama ba, amma na adana a raina saboda soyayya da ke tsakanin mahaifiya da ‘yarta. Na mance ba a yi wa Allah wayo. Kamar yadda na so raba uwa da ‘yarta, gashi nan ni ma yanzu za a raba ni da tawa ‘yar. Na bi son zuciya ya rufe min ido. Na yi komai ne saboda soyayya da nake wa yarana, Haidar da kuma Anisa. Ki sani Ummul Kairi, Haidar bai da masaniya akan auren karya sihiri. Eh, tabbas da yadda da amincewarsa aka kulla auren wata 3 saboda wata manufa tashi akan iyayensa a baya. Amma bai san da labarin karya sihiri ba. Ya ɗauki girman laifin ne kawai domin ya zamo garkuwa ga mahaifiyarsa. Ya datse igiyar auren ku ne ba don yana son yin hakan ba, sai don ya zamo garkuwa a idonki da ma sauran jama'a ga mahaifiyarsa. Ya ɗauki laifin mahaifiyarsa ne don ita ɗin mahaifiyarsa ce. Kowane ɗa na gari zai sadaukar da komai nasa saboda mahaifiyarsa, ciki har da soyayyarsa. Kuma na san wannan shine mafarkinki da burinki ga ahalin Haidar tun bayan da kika shigo rayuwarsu. Kina kwaɗayin ki ga alaƙarsa da iyayensa ta gyaru ta yi kyau. To tabbas ta gyaru kuma ta yi kyau. Sai dai ta zo da sakamako mai girma. Sakamakon aurenku.
Ta kamo hannayen Ummul cikin nata, su duka biyan hawaye na gangaro musu.
Ta ce ki yafe mana. Ki yafe wa Haidar, domin shi ɗin masoyinki ne. Ni na reni Haidar da hannuwana tun yana ƙuruciya. Na kula da shi har tasowarsa. Ban taɓa ganinsa cikin soyayya irin wadda na gani a kanki ba.
Daga nan suka soma jiyo kukan jinjiri daga windo. Ashe ta ci gaba da jinjina kai tana duban Ummul.
A wasu lokutan dole ce da kuma ƙaddara ke sa 'ya'ya su girma ba tare da iyayensu biyu ba matuƙar suna raye. Koma ɗakin mijinki, ko don wannan ɗan ƙaramin alhakin da bai san hawa ba bai san sauka ba. Kar ki bari ahalinki ya tarwatse.
Kar ki hana ma ɗanki abin da Haidar ya rasa lokacin ƙuruciya. Kar ki bari tarihin abin da ya faru da mahaifinsa ya maimaita a kan shi.
Ta sauke ajiyar zuciya, murmushi gauraye da hawaye akan fuskarta. A hankali ta miƙe tana gyara fuskarta.
Zan je na ga jikana, ɗan Haidar ɗina.
Tana gama faɗin hakan ta miƙe ta fice, yayin da Ummul ta fashe da kuka. Ashe na fita ta ci karo da Haidar a lobi cikin wani irin yanayi kamar wanda ruwa ya shanye shi. Cikin sanyin jiki take duban shi. Ta ambaci sunansa a hankali.
Haidar.
Bai iya cewa komai ba sai kawai ya rungume Ashe. Jikin Ashe ya kuma yin sanyi ganin yanayinsa. Ta rungume shi cikin jikinta, hawa yana kuma gangaro mata.
Ina tare da kai Haidar, ga nan tare da kai. Antinka tana tare da kai.
Sai kawai ya fashe da kuka. Kuka sosai yake kamar ƙaramin yaro. Kukan da za ta iya cewa bata taɓa jin yayi irinsa ba tun tasowarsa a matsayinta na uwar goyonsa. Cikin rawar murya Ashe ke furta,
"Wannan ba zaki na bane. Zakin da na rena baya kuka. Na reni jarumi, jarumin da ba a ganin rauninsa balle a ga logonsa."
Tana magana tana tana yarantarsa saboda san baya kuka a yarantarsa. Sannan babu wani abu da yake bashi tsoro bayan wofintar da shi da iyayensa suka yi a lokacin da ya kamata su ja shi a jiki.
To wannan jarumi da yau mace ta sa shi kuka. Tasirin aure fa kenan. Ko namiji baya son mace ko mace ba ta son namiji, idan har aka ce wannan igiya ta aure ta shiga tsakani, to a bar wa Allah kawai. To, Haidar, yanzu fa aka fara. Akwai sauran gwagwarmaya a gabanka sosai. Mu je zuwa dai. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya.
Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.